Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta! Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙar Guguwa kashi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda zuciyar Zuhairu ta karaya game da begen da yake yi wa Gimbiya Hasima. Ya duba duk da irin taimakon da ya mata bata koyi masa magana ba, bare ta yi masa godiya. A tunaninsa saboda girman matsayinta da ganin shi ba ɗan sarki bane yasa bata koyi masa magana ba. Ya bi su da kallo har suka ɓace, sannan ya kaɗa dokinsa ya juya ya kama ya hau ya saki linzamin dokin ya fara tafiya. Kafin ya yi nisa da wajen sai ya ji wata irin tsawa mai tsananin ƙarfi da ban firgici tamkar faɗuwar aradu ta gauraye wajen. Sararin samaniya ya duhu mafi tsanani daga yankin duhun dare, ƙasa ta soma girgiza tana raurawa kamar za ta tsage. Zuhairu da dokinsa su afka ciki. Can daga nesa wata baƙar guguwa tare da iska mai tsananin ƙarfi suka keto daga ɓangaren yamma. Guguwar tana tafe, feshin wuta yana zuba daga cikinta. Ta tafi wajen da ya halaka azzaluman baradan nan ta wuce ta kansu. Gaba ɗaya gawarwakin baradan suka kama da wuta suka ƙone ƙurmus, har da sauran dawakansu da suke da rai duk suka halaka. Zuhairu ya ja linzamin dokinsa ya tsaya yana duban wannan abin al'ajabi da yake faruwa. Ya ji zoben da ke yatsansa ya yi motsi, alamar wani ma'abocin aikin sihiri ne ya kusance shi. Ya duba kusa da shi bai ga kowa ba, kuma bai ji dokinsa ya yi haniniya ba. Ya dubi cikin baƙar guguwar nan na irin abin da yake faruwa, nan take ya tabbata cewa wannan ba komai bane face aikin tsafi da sihiri irin na ma'abota shirka. Wa iyazu billah, ya ce a ransa yana mai neman tsari da wannan al'amari. Sannan sai ga wannan baƙar guguwa ta taso ta nufo inda yake tsaye tana ci gaba da feshin wuta. Duk abin da ta wuce ta kansa tun daga itatuwa har ciyayi sai ka ga ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Da farko Zuhairu ya ji tsoro ya razana, amma sai ya samu ƙarfin zuciya da jarumtaka suka dawo masa saboda ganin dokinsa bai razana ba. Ya ci gaba da addu'a yana mai neman tsari da wannan aikin sihiri. Guguwar tana zuwa kusa da shi, sai ga ta ratse ta bi gefe bata bi ta inda yake ba, ta nausa ta yi gabas. Zuhairu ya bi ta da kallo har ta ɓace ganin, sannan ya saki linzamin dokinsa ya ci gaba da tafiya. A kan hanyarsa ta komawa gida, kafin ya isa garinsu ya riƙa ganin gawarwakin baradan nan da suka arce suka gudu a sanda yake fafatawa da su. Baƙar guguwar nan ta biyo su ta hallaka su baki ɗaya, daga su har da wakansu sun ƙone ƙurmus. Zuhairu ya sake cika da matuƙar mamaki tare da neman tsari da irin wannan aikin sihiri. Ya wuce ya ci gaba da tafiya yana tunani da sake-sake a ransa. Babu shakka duk abin da ya faru na wannan aikin sihiri yana da nasaba da Gimbiya Hasima, sai dai bai yi sani da dalilin faruwar hakan ba. Ga dai duk baradan da suka kama su Gimbiya Hasima da kuyanginta da nufin cutar da su sun hallaka, hatta gawarwakin wanda ya halaka duk sun ƙone ƙurmus. Shi kaɗai ne da ya yi nufin taimakonta bai halaka ba. Ya san Sarki Shamban bin Yasar musulmi ne kuma mai ilimin addini, ba zai yiwu a ce daga shi ne yake aikata irin wannan shirka da sihiri ba. Yana cikin tafiya yana wannan tunani a ransa, kafin ya isa garin sai ya hangi wani mahayi tafi akan doki. Ya fito daga garinsu zai kama hanyar tafiya birnin Bahazun. Ya iso inda yake sai Zuhairu ya ga ashe abokinsa ne Muzaffar da ke tafiya birnin Bahazun don yin fatauci. Suka haɗu suka gaisa. Zuhairu ya yi nufin sanar da shi abin da ya faru gare shi, ko zai samu wani labari game da Gimbiya Hasima 'yar Sarki Shaiban bin Yasir da yake zuwa birnin Bahazun da mahaifinta yake sarauta yawan fatauci. Zuhairu ya ce da shi, ya kyautu gare ni. Muzaffar ya ce da shi, ya kyautu gare ni in sanar da kai abin da yake faruwa gare ni game da begen. Zuhairu ya ce da Muzaffar, ya kyautu gare ni in sanar da kai abin da yake faruwa gare ni game da begen Gimbiya Hasima 'yar Sarki Shaiban bin Yasar da ke zuwa birnin Bahazun da mahaifinta yake sarauta don yin fatauci. Wataƙila ko ka yi sani da abin da za ka labarta min game da ita. Ya kwashe labarin dukkanin abin da ya faru gare shi ya sanar da Muzaffar yana mai faɗin cewa Abin da ya bani mamaki shine duk irin taimakon da na yi mata bata koyi min magana ba bare godiya. Ta kama dokinta ta hau ta tafi. Na yi zaton ko saboda girman matsayinta ne yasa bata yi min magana ba, kasancewarta mafi girman daraja daga 'ya'yan manyan sarakunan duniya, ni kuma gani ba ɗan sarki ba kuma ba attajiri ba, don haka zuciyata ta karaya ganin ba ta ƙaunata, ba ta nuna ƙauna a gare ni ba. A bayan yafiyar tafiyarta kuma na ga wani abin mamaki daban al'ajabi, wata baƙar guguwa irin ta aikin sihiri da ke ci da wuta da ta hallaka dukkanin baradan nan da suka tare Gimbiya Hasima da nufin cutar da ita. Babu shakka duk abin da ya faru yana da nasaba da ita. Ina labarin wannan al'amari? Muzaffar ya dubi Zuhairu da duba irin na mamaki da al'ajabi, sannan ya ce da shi, kai can rahin sani da ke sanya zuciya afkawa begen wanda ajali yakan kusanta ga duk wanda ya ambata yana ƙaunarta. Na san baka da masaniyar abin da yake faruwa game da Gimbiya Hasima, shi yasa har ka ambata kana ƙaunarta. Amma labari ya ishe ka duk wanda yake da masaniyar magana cewa wani hamshakin matsafi ne daga cikin manyan matsafa ma'abota aikin sirri da ke yammacin birnin Sinar yake ƙaunarta, kuma ya sha alwashin aurenta ko ta wace irin hali. Don haka yake halaka duk wanda ya ce yana ƙaunarta, duk da ita ta ce ba za ta auri mushiriki ma'abocin tsafi da sihiri ba. ‘Ya'yan sarakuna da dama tare da manyan attajirai masu yawa sun halaka akan neman aurenta, kuma wannan matsafi shine ya halaka su. A yanzu Gimbiya Hasima ta zama tamkar hanyar kusantar ajali ga duk wanda ya ce yana ƙaunarta. Hasali ma babu wani namiji da ya isa tunkarar ta bare ya yi mata magana matuƙar ba mahaifinta ba, har sai wannan matsafi ya halaka shi. Shi yasa za ka ga a duk inda za ta je babu wani namiji mai yi mata rakiya daga cikin baradan mahaifinta, daga ita sai kuyangunta mata take tafiya. Kuma duk abin da ya faru akan wannan barada na aikin sihiri da suka halaka, wannan matsafi ne ya halaka su. Kai ma saboda taimaka mata da kai yasa bai halaka ka ba. Wannan shine dalilin da yasa Gimbiya Hasima bata yi maka magana bare godiya a sanda ka taimake ta. Babu shakka da ta buɗi baki ta yi maka magana da kuwa wannan shi'umin matsafi ya halaka ka har da kai, sai dai ka yi hattara. Zuhairu ya cika da matuƙar mamaki na jin labarin abin da yake faruwa a kan Gimbiya Hasima tare da gaskata maganar da Muzaffar ya sanar da shi. Saboda abin da ya gani da idanunsa, sai dai lamarin bai sa zuciyarsa ta karaya ga barin ƙaunar Gimbiya Hasima ba. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.